Labari na farko shine babu wani abin da ke faruwa dangane da ɗan wasa Rodri a wannan bazarar. Fabrizio Romano ya ce dan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar Manchester City. Ya ce ƙungiyar Real Madrid na girmama ƙwarewar ɗan wasan, amma ba za a yi wani abu a yanzu. Yayin saukar ƙungiyar Barcelona kenan a Seoul, babban birnin ƙasar Koriya ta Kudu, wato South Korea. Nan kuma yayin atisaye kenan a yau. Ƙungiyar Barcelona za su nuna wasannin su biyu na gaba na pre-season ɗin da ake bugawa a shafin su na YouTube kyauta. Kowa na iya kallon wasan ba tare da biyan kuɗi ba, amma za ka yi amfani da datan ka. Wakilan ɗan wasa Vinicius Junior na son ya samu irin albashin da ɗan wasa Kylian Mbappe ke karɓa a ƙungiyar Real Madrid, amma ƙungiyar ba ta da niyyar amincewa da hakan a yanzu, in ji Maka. Yadda lineup ɗin ƙungiyar Liverpool ke iya kasancewa idan ya tabbata suka zo dan wasa Rodrigo da kuma ɗan wasa Alexander Isak. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba su da niyyar ɗaukar ɗan wasa Rodri a wannan bazarar, in ji The Athletic. Nan da kuke gani manyan 'yan wasan tsakiya da suka fi tsada a tarihin gasar Premier League kenan bisa ga rahoton Transfer Market. Nan kuma da kuke gani jerin 'yan wasan da suka fi kowa yin fice a kakar da ta gabata kenan a manyan gasar ƙwallon kafa guda biyar na Turai, da Ingila da Spain da Jamus da Italiya da Faransa, bisa ga rahoton WhoScored. Za a gabatar da ɗan wasa Luis Diaz a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich a hukumance ranar Alhamis da misalin ƙarfe 1:30 na rana agogon Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma na gab da kammala yarjejeniya domin ɗaukar ɗan wasa Claudio Echeverri a matsayin ɗan wasan aro, in ji The Touchline. Ɗan wasa Lionel Messi zai sake saka kyamaran jiki a wasan MLS Cup wadda za a kara tsakanin ƙungiyar Inter Miami da Necaxa a ranar Asabar mai zuwa.